Ya halatta mai sallar nafila ya bi mai yin sallar farilla, ko shi mai sallar farilla ya bi mai nafila? Ya halatta. Ya halatta wanda yake sallar nafila ya bi mai farilla, ya halatta mai farilla ya bi mai nafila. Wannan duka waɗannan sigogi sun zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar sallar da Mu'adh ibn Jabal yake wa mutanensa Bani Salima, yake zuwa masallacin Bani Salima yana musu sallah. Bayan yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa, sai ya kuma gangara ya je musu sallar isha'i. Yana yin ta shi a matsayin nafila, su kuma suna bin sa a matsayin farilla, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad cewa wa hiya lahu tatawwu, shi a matsayin farilla, nafila, su kuma a matsayin farilla. Kaga mai farilla bi mai nafila. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Zaid ibn Arqam da cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar asuba, wasu mutum biyu suka shigo inda yake a Amina yana sallar asuba tare da jama'a, sai suka koma gefe ɗaya. Bayan an gama sallah, Annabi ce a kirawo su. Aka kirawo su, suna bari, jikinsu yana rawa, sun zaci cewa a wani hukunci za a yi musu. Annabi ya ce, aka yi ba ku shiga kun yi sallah tare da mu ba? Suka ce, ya Rasulullahi, mun yi sallah a masaukanmu. Annabi ya ce, to ko kun yi sallah a wani wuri sai kuka zo kuka samu liman yana yi tare da jama'a, to sai ku bi shi, sallar sai ta zama muku nafila. Saboda kaga mai nafila a nan ya bi mai farilla. Saboda ka duka ya zo a sabanin niyya, wannan baya cutarwa. Sabani a niyya, wannan baya cutarwa. Saboda haka mai sallah azhar zai iya bin mai sallar la'asar, sallar la'asar zai iya bin mai azhar.